Shi da ya kama mutane, so ne ake mutum ya biya laihin da ya yi.
A yau ne kuma 'yan majalisar Najeriya za su wato yi zaman muhawara kan dokar zaɓe ta 84 ƙaramin sashi na 12 da aka ce a soke, amma bari mu fara da labaran duniya. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce sojin Ukraine na yin nasarar sake karɓe iko ta ƙasa daga mamayar sojin Rasha, musamman ma dai a garuruwa da biranen da ke kudancin ƙasar. Ana kuma ci gaba da gwabza ƙazamin fada tsakanin dakarun Rasha da na Ukraine din a birnin Mariupol mai tashar ruwa, birnin da Rasha ta zafafa yi wa ruwan bama-bamai da makaman roka da na atilari. A saƙon bidiyo na baya-bayan nan, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce halin da ake ciki a Mariupol ɗin ya munana.
Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей у нелюдських умовах.
Ya ce akwai kusan mutane 100,000 a birnin da ke cikin mawuyacin hali saboda an toshe su baki ɗaya. Sama da mako guda banda ruwan bama-bamai babu abin da ake musu, babu abinci, babu ruwan sha, babu magani, suna cikin tashin hankali. Mai magana da yawun shugaba Putin na Rasha Dmitry Peskov ya ƙi faɗar ƙasarsa ba za ta yi amfani da makamin nukiliya a yaƙin da take yi da Ukraine ba. A wata hira da kafar yada labarai ta CNN, Mr. Peskov ɗin ya ce hakan na iya faruwa idan Rasha ta fara fuskantar barazana. Ya kuma ƙara da cewa Rasha ce a sahun gaba a duniya wajen makaman nukiliya masu haɗarin gaske. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka John Kirby ya ce kalaman Moscow kan makaman nukiliyar masu haɗarin gaske ne. Ya kuma ce ma'aikatar tsaron Pentagon ta damu da martanin da Rashar ta maida, wanda ba haka ya kamata ƙasa mai ƙarfin makaman nukiliya ta yi ba. A watan gobe ne New Zealand za ta kawo ƙarshen wasu daga cikin dokokin yin rigakafin cutar corona a daidai lokacin da Firaminista Jacinda Ardern ke kambama ƙasar za ta buɗe sabon babi a ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suka sanya tsauraran dokokin yaƙi da cutar. Ardern ɗin ta ce duk da wannan sassauci, dole mutane su kiyaye.
COVID is still with us and it will be for some time to come, and we need particularly to be prepared for.
Ta ce har yanzu corona tana tare da mu, za ta ɗauki lokaci tana rikida zuwa wasu nau'o'in nan gaba. Wannan yasa ba kamar sauran ƙasashe ba, ba za mu saki jiki ba, dole ne mu kiyaye kanmu. Daga yanzu dai malaman makaranta da 'yan sanda da sojoji ba sai sun yi rigakafin koronar ba, to amma ma'aikatan lafiya da gidan tsofaffi da kuma kurkuku dole ne su yi. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zakarar ƙwallon tennis ta duniya fannin mata Ashleigh Barty ta sanar da yin ritaya alhalin shekarunta 25 kacal. 'Yar wasan Australia ta sanar da yin ritayar da ya girgiza masoyanta a shafin sada zumunta, inda ta ce bata bar wannan fage ba, wato ta bar wannan fage ne domin ta ida sauran bukatunta na rayuwa.
I'll be retiring from tennis, and it's the first time I've actually said it out loud and
Ta ce zan yi ritaya daga wasan tennis kuma wannan ne karan farko da na fito karar na bayyana hakan. Na san faɗar hakan da ciwo, to amma ina cike da farin ciki na kuma shiryawa hakan. A karan farko dai a shekarar 2019 Ashleigh Barty ta yi nasara a French Open, a bara kuma ta kai wasan ƙarshe a Wimbledon. A watan Janairun bana kuma ta zama 'yar wasan gida ta farko da ta yi nasara Australian Open cikin shekaru 40. A yau kuma ake sa ran dubun dubatar 'yan mata a Afghanistan za su koma makaranta sama da watanni 7 da ƙungiyar Taliban ta karɓe iko da ƙasar da kuma sanya tsauraran dokar haramta wa 'ya'ya mata zuwa makaranta a faɗin ƙasar. Rahotanni dai sun ce akwai wasu daga cikin makarantun sakandare da ke birnin Kabul waɗanda ba za su buɗe ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga yaƙin Ukraine. Amurka ta yi Allah wadai da Rasha kan kalaman da suka fito daga bakin kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov, inda yake wato yake cewa Rasha ba za ta yi amfani da makaman nukiliya ba. Ma'aikatar tsaron Pentagon ta ce akwai sakaci a kalaman nasa. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A hirar da ya da kafar yada labarai ta CNN, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya amsa tambayar da aka yi masa akan ko a wani mataki ne yake ganin Mr. Putin zai yi amfani da makamin nukiliya. Sai ya ce hakan na iya faruwa ne idan ƙasar ta fuskanci barazana na zahiri, wanda wani abu ne da ya ce tsarin tsaron cikin gida na ƙasar ya yi wa tanadi.
Mr. Peskov ya ƙara da cewa manufar farmakin da sojojin Rasha suka kai wa Ukraine ita ce kawar da abin da ya kira masu hamayya da Rashar daga kan iyakokin ƙasar. Sai dai kakakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon a Amurka John Kirby a wani taron manema labarai ya mayar wa Rashar da martani.
The kind of rhetoric that's been out there on the use of potential
Ya ce wannan daɗin baki da aka yi game da yiwuwar amfani da makaman nukiliya ko kuma sauya tsarin makaman nukiliyar abu ne mai haɗari sosai, kuma ba daidai ba ne ƙasa mai ƙarfin nukiliya ta yi magana irin wannan. Sai dai hukumomin leƙen asirin ƙasashen yamma sun ce ayyarin sojojin Rasha na ci gaba da fuskantar cikas a dannawar da suke yi domin kewaye manyan garuruwan Ukraine. Garin Mariupol, wanda yana ɗaya daga cikin garuruwa da sojojin Rashar suka yi wa ƙawanya, kawo yanzu mazauna garin kusan 100,000 sun kasa ficewa. Ko da yake a jawabin da ya jiya Talata, shugaba Zelensky ya ce an kuɓutar da mazauna 7,000.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga yaƙin Rasha da Ukraine sai kuma harin 'yan bindiga, amma a Najeriya. Akalla mutane 34, ciki har da sojoji biyu ne aka kashe a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, a harin da 'yan bindiga su ɗauke da muggan makamai suka kai a yankuna huɗu na jihar, tare kuma da ƙona gidaje da shaguna 200. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta tabbatar da kai wannan hari tare da cewa jami'an tsaro na gudanar da bincike kan waɗanda suka kai harin. Tuni kuma aka sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 a ƙananan hukumomin Ƙaura da kuma Jama'a, kuma hankula sun fara kwanciya a yankunan, kamar yadda kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya shaida min.
Kamar inda muka fidda sanarwa, mun tantance, muna iya tabbatar maku da cewa akalla rayuka 34 aka rasa, a sojoji biyu da kuma mutum 32 a wayannan unguwannin na Tonje da Agban da Katanga da kuma Kadarko a nan masarautar Kagoro da ke karamar hukumar Kaura. Akwai kuma gidaje fiye da 200 da kuma shaguna kuma kayayyaki da dama, babura da kuma motoci wadda duk aka yi asarar su a wannan harin da aka kai a daren Lahadi a nan kauyukan da ke masarautar Kagoro da ke karamar hukumar Kaura.
Shin wasu kuke zargi da haddasa wannan tashin tashina ta ranar Lahadin?
Tabbas akwai wadda suka shiga wannan garuruwan ɗauke da muggan makamai, su ake zargi da wannan hare-haren. Jami'an tsaro suna nan suna bincike, suna kuma sanar da gwamnati a abubuwan da ke kai komo. Daga ɓangaren gwamnati kuma, tun daga ranar Litinin zuwa yanzu akwai tattaunawa na musamman da kuma tuntuba wadda gwamnati da take ta yi. Dalili wadda ya sa aka kakaba wannan dokar na hana fita na awa 24, an yi wannan abin ne ganin cewa an fara samun wasu ɓata gari warke ɗaukan hukunci a hannuwarsu. To an yi haka ne kar wannan tashin hankalin ya yaɗu zuwa wasu sassa na jihar Kaduna.
Samuel Aruwan kenan, kwamishinan tsaron cikin gida a jihar Kaduna. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Har yanzu muna Najeriya, amma kan batun siyasa. Nan gaba a yau ne Majalisar Dattijan ƙasar za ta tafka muhawara kan hukuncin babbar kotun tarayya ta Umuahia wanda ya rushe ingancin sashe na 84 ƙaramin sashe na 12 na dokar zaɓen 2022. A jiya ne dai wani ɗan majalisar dattijai, Sanata George Sekibo, ya bijiro da batun a zauren majalisar, amma ta jingine muhawara kansa sai zuwa yau Laraba. Matakin kuma na zuwa ne bayan kotun ta mai shari'a Evelyn wato Anyadike ta umarci Attorney General na tarayya da ya goge wannan sace wato sashen. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Sashe na 84 ƙaramin sashe na 12 na dokar zaɓen 2022 mai cike da takaddama na ci gaba da tada kura musamman a fagen siyasar Najeriya. Sashen dai ya buƙaci ministoci da kwamishinoni da shugabannin hukumomi da mataimaka na musamman a dukkanin matakai su ajiye aiki kafin su iya shiga duk wani zaɓen fitar da gwani da kuma tarukan fitar da shugabannin jam'iyyu a ƙasar. A ranar Juma'a ne babbar kotun tarayya ta Umuahia ta ce sashen ya saba da tanade tsarin mulkin Najeriya. Sai dai kuma, Sanata George Sekibo a zaman majalisar dattijan ƙasar na jiya Talata ya ce dokar zaɓen ta fito ne daga majalisunsu na tarayya, don haka kamata yi a shigar da su a matsayin wani ɓangare na wannan shari'a.
Sanata Yahaya Abdullahi shine shugaban masu rinjaye na majalisar dattijai. Ya kuma yi mun bayani game da zaman da za su yi a yau kan wannan batu.
To lokacin da aka kawo wannan kudurin, mutane ba su da yawa a cikin majalisa. To sai mu shugabanni muka ga cewa abin da ya kamata, wannan magana ba ƙaramin magana ba, ya kamata mu ɗaiɗaikun da muke cikin majalisa ba a lokacin mu kawo wannan magana, a hali kuma mafi yawancin 'yan waɗanda adda haƙƙi a cikin wannan lamarin ba su a wajen, ba su shigo cikin majalisa. Sai muka ce to tunda wannan babban magana ce, a bari a jira a gaya masu kowa cewa to za a yi wannan muhawara, saboda haka don mutane da yawa wani duke son ya waɗi albarkacin bakin shi ya zo a yi wannan muhawara, inda kuma aka zo aka zauna sai a zartar da ƙuduri wanda kowa zai amince da shi.
Abin da za a tattauna zai yanke shawara ne kan ko za ku ɗaukar ƙara ko wani abu makamancin haka?
Eh, to ko wani abu makamancin haka, ko za a ɗaukar ƙara, akwai lauyoyi da yawa a nan cikin majalisa. To za mu ba mu shawara akan abin da ya kamata a yi.
Tuni dai Attorney General na tarayya kuma ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami ya ba da sanarwar cewa zai tabbatar da cika umarnin kotu akan wannan sashi. Shugaba Muhammadu Buhari ne tun da farko ya nemi majalisar ta cire wannan sashe daga cikin sabuwar dokar zaɓe ta 2022, amma ta sa kafa ta shure wannan buƙata. Daga bisani ne kuma wani lauya kuma jigo a jam'iyyar Action Alliance, Mr. Nduka Edede, ya garzaya kotu inda ya shigar da ministan shari'ar Najeriya ƙara kan wannan batu. Wasu gwamnoni dai a ƙasar tuni suka fara umartar masu riƙe da mukaman siyasa a jihohinsu da ke neman tsayawa takara akan su yi wa kansu kiyamun laili sauka daga kan mukamansu. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To idan an jima a yau ne kuma ake sa ran tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar a hukumance. Wannan dai na iya zama karo na biyar da Atiku mai shekaru 75 ke neman ɗarewa shugabancin Najeriya. An tambaye shi yayin wani taron manema labarai a jiya ko me yasa ya dage akan neman takarar?
Makasudin tsayawa na shine akwai abin da ban taba gani ba a rayuwa na a ƙasar nan. Na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan, musamman na ɓangarori daban-daban. Na biyu, akwai rashin zaman lafiya. Na uku, tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. Baya ga haka, an samu koma baya wajen fanni daban-daban na rayuwa, da kuma tun da shike magoyan bayana wanda suna da dama, waɗansu suna cikin jam'iyyu daban-daban, ba wai sai a jam'iyyar PDP kawai ba, suka ce to ya kamata in sake fitowa in ba ƙasar nan shugabanci irin shugabancin da muka bata tsakanin 1999 zuwa 2007.
Alhaji Atiku Abubakar kenan, tsohon mataimakin shugaban Najeriya. To agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, amma agogon GMT da Ghana da Saliyo kuwa ƙarfe 6 ne saura minti 17. Badriya Tijani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron mata intanet a bbchausa.com.